Malam, cikin tambayoyin da suka zo mana ta WhatsApp, wata ce assalamu alaikum. Ta ce malam, mijina ne yake kawo mata a gida har na kama shi da idona. Sai makota suka fita suna faɗa. Sai na fita na ce gaskiya ba haka ba ne, har na yi rantsuwa da Allah cewa ƙarya ne abin da suke faɗa, kuma malam na tabbata cewa haka ne. Malam, ya me kamata in yi?
Ba ban ji ɓangaren bai fita ba.
Ta ce shin wannan
Yanzu makota zo ce kare ba su ga matan ba kenan na shi.
A'a, ita ta gani kuma an kama shi ya tabbata. To amma da makota suka je suna yadawa a gari saboda kar ɓata mijinta suna, sai ta ce ƙarya ne, ta ce ba gaskiya ba ne. Ta yi rantsuwa kuma da Allah cewa abin ba gaskiya ba ne.
A bai kamata ba ta kamata ta rinsa ta yi kafara, ta yi kafara, ta yi tuba, ba kafara.
To malam, ya waya hukuncin wannan rantsuwa da ta yi? Aiwa.
Rinsuwa kan karen ta yi rinsuwa.
Ta yi tuba.
Bakar ka yi ta yi tuba ta goma Allah ba kafara nan, ganganci ne wannan.
Ta yi tuba. Na. Na.
Wa ya ce ki fito da wannan bayanai? Inda akwai wannan Aisha siranci mana. Tunda an kama shi farko kun san makota za su yawa Allah yana so a yi sutura mumini. Da an kama shi ina wannan abun, ki nuna masa bala'in kuka, a gyawo hankali sa nuna masa wadan wasu gyaraba ne, wasu ko mata 30 ba zai ishe su ba, wasu gyaraba ne.
Subhanallah.
To kuma zinan na Allah ya hana mu. Mutane ba sani ba, ka zama kamar akuya da shawa, ko an ba ka matan ba za ka iya komai ba. Kana da iyalinka, ka nuna masa yadda ta ado ta biya ma buƙata. Mata anwa'i mata, ka ce ka taba yau ka taba wannan, shi ka zo duk duniya ma shi ka taba, babu da za a yi. Zinan nan cuta ne yanzu, zina cutuka ce barkatai, ba tsafta, akwai kaikai gaba, akwai zuba da gasu dai, akwai ga akwai sida da sauransu. Ka ta zina menene? Allah ce fanki wa mata balakum mina nisa masna wasu lasar ba. Kuma akwai laifi ma wai su mata. Na san mutanen da kullum kukansu iyalansu ba sa in ya je waje kusa da iyalinsu ba sa yarda. Ina da su sun ki su ta masa azaba, shi kuma Allah ya gyarfe da sha'awa. Mafi yawan kana jin ana fyaɗin nan, sai ga ganda ciyo ne ya aure da wuri irin ka samu a nan. Sun tafi su cin shi su ce sun gama haihuwa, kuma ya yi anko ya yi ajiya guda huɗu tun yana shekara 25, duk sun tafi tare sun gangaro. Kuma yana nan ina ta cirike yana da shawansa, ina zai tafi? Saura aka she lallaba a cikin unguwa ita sai da masu gyara ina bala'i in baya ji tsoron Allah.
Subhanallah.
Ka gani? La kiyaye.